Littafin Birnin Gayu kashi na 16. Tabbas ga mu a cikin na 16, labari ya ɗauko zafi yanzu kam. Wadda kuma ina sa ran da yardan Allah daga 16n nan har na ƙarshe tare za su zo muku. Kamar yadda daga na 1 zuwa na 15 suka zo tare, to da yardan Allah na 16n ma zuwa ƙarshe tare za su fito, sai dai in kawai baka samu ba baka samu ba. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na 15. Na shigo cikin littafi na 16, wanda halin yanzu labari mun yi rabi a 15 kenan, saura 15 a baya. Ba mamaki ya tsaya 28 ko kuma ya kai 30 ɗin. To koma dai nawa dai, sai ku kasance da ni a cikin littafin Sa'adatu Waziri Gombe. Bayan ya gama abin da zai yi ne ya leko ɗakin inna ya mata sai da safe, ya ce mata zai kwanta, duk lokacin a gaje yake. Dida na ƙoƙarin yi masa magana bai bata damar haka ba, haka zalika inna ma dai inda ta shafa manta ta yi a ƙafafunta inda suke mata ciwo, ta kwanta ta ƙyale Dida a wannan wurin ɗin. Abin duniya ne ishe ta haka ta dinga juye-juye ta kasa bacci. To alhamdulillah, a littafi da ya gabata da yawa, to littafi na 15, wato rabin labarin inda muka kwana. To a halin yanzu cikin na 16n za mu ɗora daga nan domin ƙarisa abin da ya rage cikin littafi na 16. To wannan kenan. Abinka da damina, bayan baccin su basu ankara ba ruwan sama ya sauko kamar da bakin ƙwarya tare da iska mai tsananin ƙarfi. Sabir yana kwance a ɗaki yana ta juye-juye ya kasa bacci saboda wani irin ciwo da jikinsa ke masa, ko ina ya yi tsami a jikinsa, ga gadon bunu bai saba kwanciya a kai ba. Nan fa ya sauko ƙasa, nan ko sanyi da kanshi suka sanyi da danshi suka masa sallama, ga feshi ruwan sama, wani irin sanyi ne yana ratsa shi, ya miƙe da sauri. Nan kuwa guje-gujen ɓera suka masa sallama, ya saurin hayewa gado ya takuri guri guda, tuni ya fara rawan ɗari, kansa ne wani mugun sarawa ya fara ciwo, zazzaɓi mai zafi ya lulluɓe shi, tsoro da fargaba da kewa da tsanani suka dinga shigansa. Sandida da tunaninta ne suka masa zuciya, tuni haƙoransa sun fara haɗewa, bakinsa na ɓari saboda tsabar sanyi. Dida hankalinta ya kasa kwanciya, dama bata yi bacci ba, ya zamo dole ne in leƙa Sabir na ga wani hali yake ciki domin na je na gani, na ji idanunsa biyu ne sai na ce masa na zo rufe masa windo ne saboda ruwan sama. Idan kuma ya yi bacci na ga halin da yake ciki ya kwanta shi kenan, ƙila ma bai yi addu'a ba sai bayan sai kayan bacci bai lulluɓu ba. Na san halin Sabir, komai sai an masa. Da wannan tunani ta nufi ɗakin ɗin, a hankali ta tura ƙofar ɗakin, hannunta riƙe da toci, haskawa take ƙasa ƙasa. Ta ji saukar numfashi da ƙarfi da ƙarar haƙoransa da suke haɗuwa. Zuciyarta sai ta tsinke, ta yi saurin shigowa ɗaki. Halin da ta gan shi ne mugun tayar mata da hankali, da sauri ta nufo shi. Ganinta ne yasa ya saurin faɗawa jikinta, tsananin zafi ne, zafin jikinsa ne ya ruɗa ta, ta rasa abin yi, inda kuma ta kama kiran sunansa, Sabir, me ya same ka? Ta yi saurin taɓa kansa, ba shakka zazzaɓi ne da mura suka yi masa mugun kamu. Sanyi Dida, sanyi Dida, ki lulluɓe ni, abin da yake faɗa mata kenan, amma ita kanta bata san ma me zai ma ita kanta ta san hakan ba zai masa maganin sanyin ba, gashi ba su da wani babban bargo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabir, ya zan yi da kai ne? Dama abin da nake guje maka kenan. Ta miƙe da sauri ta ja windo ta rufe, ta rufe ƙofa tare da cire hijabinta ta rufa masa, amma duk da haka bai bar rawan sanyin nan ba. Dagowa kawai yayi, hannun fa ta ɗauko tafin hannunta ta dinga gogawa da ƙarfi a hannunsa har tafin ƙafarsa ga baki ɗaya ta ruɗe, ta rasa abin yi. Di da sanyi, abin da yake faɗa mata kenan, haƙoransa na karkarwa. Ta fashe da kuka, ya zan yi maka ne Sabir? Dama abin da nake gudu kenan, amma ka kasa fahimta ta. Ruwan sama ne ya buge ka, ga iska ga sanyi irin na ƙauyen nan, gashi ba ni da maganin da zan iya baka. Sabir, ina tsoron wani abu ya same ka. Addu'a ta dinga tofa masa baki da ƙwaƙwalwarta ta juye, ba ta da sauran nutsuwa balle ta san abin yi. Bara in je in tada inna ko za ta taimaka maka. Miƙewa ta yi ta nufi waje, ya jawo ta ya rungume ta sosai tare da ƙoƙarin shigewa jikinta. Murya ƙasa ƙasa ya ce, Dida, kar ki tafi ki bar ni, please kar ki tafi, ina buƙatar ɗumin jikinki. Ba ta da zaɓi a wannan lokaci wadda ya wuce ta taimaka masa ya dawo hayyacinsa. A hankali ta dinga goga jikinta da nashi, sun yi gugar jikinsu tare sosai, wato body contact dai suka samu. Duk ilahirin jikinsu sai da ya haɗu da jikin, sai da ya haɗu tun daga fuska har zuwa ƙafafu.
Ɗumin jikinta ne ya matuƙar taimaka masa ya dawo hayyacinsa. Ganin ya daina rawar sanyin ne yasa ta zare jikinta daga nasa a hankali. Da ƙyar ta zare hannunta daga cikin nashi, ta miƙe ta duba, ta ɗauki kayanta, ta mai da kayanta. A nan ne ta samu safa na hannu da rigar sanyi. Ta koma ɗakin Inna ta ɗauko mantaleta ta zo ta shafa masa a tafin ƙafa, sannan ta zo ta shafa masa haɗe da hula na sanyi duka ta bashi. Wurin sa rigar sanyin ne ya farka, ya saurin kwanciya akan cinyarta, ya dunƙule guri guda ya kama kai. Hakan ya sa ta gyara masa rufuwa tare da cire hular tana matsa masa kansa da gefe-gefensa. Haka bacci ya ɗauke shi yana ƙanƙame da ita. Haka ta dinga kula da shi, kowane motsinsa tana daddanna masa jiki. Ita ma har bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Tabbas Dida ta yi laushi a wannan dare. Kula da namiji irin Sabir ba abin wasa ba ne, saboda Sabir ba irin mazan nan ne da Bature yake kiransu da madaidaita ba. A'a, ba ta sai dai ba ta yi wahalar banza ba, domin Sabir ya samu sauƙi sosai. Dukansu ba su farka da wuri ba sai da gari ya haske. Sabir ne ya fara buɗe ido ya gan shi kwance jikin Dida, tana rungume da shi da kyau. Ido ya zuba mata yana kallon ta, ya murmushi tare da ƙara shigewa jikinta. Dida, me yasa ba za ki bari mu rayu tare a haka ba? Ina idan na kasance tare da ke har abada ban da damuwa. Ya zama na duk wani motsi na zan yi a jikinki ne, motsinki kuma ya kasance a jikina. Haka ya sa mata ido, baya ko ƙwaƙwaran motsi domin kar ta tashi. Bai tashe ta ba sai da ta tashi da kanta, inda ta ci karo da fuskan Sabir yana mata ya sa mata ido. Haka sai ta tsinci kanta da yi masa murmushi, sai kuma ta yi saurin janye shi daga jikinta, ta miƙe da sauri ta yi masa ya jiki. Bai ba ta amsa ba sai kallonta da yake ya saka mata ido. Ya miƙe ya nufo ta tare da kai hannu ya shafi hannunta tare da saman ƙirjinta, ya ce, "Tsarki ya tabbata ga wadda ya wannan halittar." A lokacin ne ta lura daga ita sai ɗan shi kawai wanda tsayinsa ko cinyarta bai gama rufewa ba. Nan ta yi saurin ƙanƙame jikinta tare da zaro zaninta da ke yashi a ƙasa, ta yi saurin ɗaurawa, sannan ta ɗauko mayafinta ta saka ta fita da sauri. Ya bi ta da kallo, sannan ya zauna limshe ido yana jin wani sabon santa da sha'awarta na ƙara shigansa ga baki ɗaya. Ta gama ruɗa shi. Kullum shi Dida yake so, halayyarta da yanayinta da fuskarta, amma yau ne ya ji yana mugun ƙaunar jikin Dida da kuma sha'awarta da ya kama shi. Haka yasa ya ƙara tabbatar ma kansa zai iya jure komai don ya rayu tare da Dida. Gaba ɗaya jikinsa ya mutu, baya jin sanyin komai, sai dai kawai ya kwanta ya ta tunaninta. A lokacin a hankali abin da ya faru daren jiya ya dinga da masa. Murmushi dinga yi tare da sauke da daɗan ajiyar zuciya da numfashi mai zafi haɗe da so da ƙauna tare da tsananin sha'awa. Hakan ya faru da Dida. Tana fita ta tsugunna a rumfar, zuciyarta na harbawa da ƙarfi tamkar wacce ta yi tseren gudu. In ta rufe ido, gogayyarta da Sabir take tunowa yayin da take jin shafar da yake mata a yanzu a cikin jikinta har cikin ranta. Wannan ne ya saukar da ruɗani tare da baƙon yanayi a zuciyarta. "Dida," Inna ta kira sunanta, ta miƙe a firgice. "Lafiya kike zaune a nan da sassafen nan? Ga ruwan zafi can na haɗa, ko kuna da buƙata?" Dida kanta a sunkuye ta ce, "To." Inna ma wucewa ta yi ba tare da ta tsaya mata dogon bincike ko tambaya ba. Da sauri ta miƙe ta haɗa wa Sabir ruwan wanka da alwala, ta nufi ɗakin ɗin. Bata yadda sun haɗa ido ba ta ce, "Ga ruwa can in zaka iya wanka, dan na ga kana jin sanyi. In wankan zai maka wuya kuma, ka yi alwala kawai ka yi sallah, ka hanzarta domin mun makara a sallah." Kafin ya ce wani abu ta fice da sauri. Murmushi ya miƙe ya fito, ya lura da sabon jin kunyarsa da take yi. Duk da sanyin nan da ake, haka bai hana shi wanka ba. Wannan ne ba wa da damar dawowa. Ta shige ta tattara ɗakin, ta gyara, ta ciro masa kayan da zai saka, ta tattara masu dattin da ya watsar a wurin. Ta girgiza kai, ban san yaushe Sabir zai koyi tattara kayansa da kula da su ba. Nan ta fita da su domin wankewa. Bayan ya fito ne ta samu damar yin nata wankan haɗe da alwala. A ɗakin kuwa Sabir ya lura da yadda Dida ta kimtsa shi, hatta sallaya da kaya tare da man da zai shafa da ciro masa. Ƙaunarta ne ya ƙara ji yana ratsa shi, ya ce, "Dida, ba ki da na biyu, daban kike da saura. Kin cancanci a jure kowane irin wahala da matsi a kanki da kowane irin canjin rayuwa a kanki." Bayan ya kimtsa ne ya fito gaida Inna. A kicin ya same ta tana ƙoƙarin hura wuta. Nan ya sa hannu yana taya ta. Inna ta ce, "Sabir, wannan ba aikin ka ba ne, ka fita ka jira ni, zan fito yanzu." Dariya ya ce, "In ji waye ba aiki na ba Inna? Ke ce za a ce ba aikin ki ba. Gashi kina gani na sabon jini, ido na lafiyayye, ke kuma idon ki na tsofaffi.
Duk ya zamo maneji. Ya faɗi haka da zoliya. Dariyar zoliya ta ce, wato abin naka da zoliya ko? To ai idanun nan nawa da kake gani na fi ka magani da su, kuma sun fi na didanka ƙarko da komai. Ku yaran yanzu me naku yake da ƙwari? Ni fa in na ban yarda ba. Idanun Dida kuwa kin san ba mai irin su a duk duniya, ita kaɗai Allah ya yi wa baiwa da irin wannan idanu. Kai tashi ka bani wuri, zan hura wuta. Nan ya dage mata sai dai ta tashi. In ta ce, yau dai zan ga ɗan baɗon yaron nan. Kai zaka hura wuta? Ka zata hura wuta abin wasa ne? Ya ja ta gefe guda ya zo zauna, ya kai ta rumfa ya ce, ki zauna ki huta. Dolenta ta zauna. Ya dawo yana ta fama a gindin murhu, hayaƙi a idanunsa duk ya yi jaga, hayaƙi da ya turnike kicin ɗin. A wannan halin da ta same shi, inda ta zura masa ido tana dariya ta ce, hura wuta ba cin tuwo ba ne, Malam Sabir. Matsowa ta yi kusa da shi ta tukunyan nan tana ƙoƙarin hura wutar, ya ture ta. Me kika mai da ni? Ban mai da kai komai ba, yanayinka ne kawai ya mai da kai. Allah sarki. Kallon shi ta yi, ta kalle shi ta ce, kaga idanun ko? Ɗago idanun nan nasa ya zuba mata cikin nata idanun. Gabanta ne ta ji ya tsinke, ta yi saurin kau da kai ta fita. Gaba ɗaya ta rikice, ta rasa me yasa idanun Sabir suke faɗar mata daga ba. Murmushi ya ci gaba da fifita wuta, sai da ya hura wutan nan sannan ya fito yana tare, idanunsa sun kaɗa yana hawaye. Inna ta miƙe cikin rashin jin daɗin halin da yake, ta ce, kaga abin da nake faɗa maka, ka mai da kanka wani irin yanayi, kana buƙatar ka huta, ba ka buƙatar yin wannan. Ya ce, me yasa ba zan yi ba? Akwai buƙatar in taimaka wa innata, lokaci ne da zaki huta, faɗa min aikin da zan kuma yi miki. Dariya ta ce, Sabir, baka da dama. Kicin ya sake binta, duk abin da take yi idan ya ga zai iya sai ya karɓa ya taya ta ko su yi tare. Suna yi suna hira tare da dariya. Dida dai tana kallon su, ta sa musu ido, wani abin ta ya murmushi, ta ɗaga ido kawai ta kalle su, musamman ma idan ta ɗago ido suna haɗa ido da Sabir. Abubuwan nan da ya faɗo mata yadda yake ma inna, irin kulawa da yake sa ta da dariya, ta tsinci kanta da jin ƙaunarsa a ranta. Inna ta ce komai nata a rayuwa, inna ita ce komai nashi, ita kuma ita ma ita ce komai nata. Duk ƙaunar da masoyinta zai mata to so inna. Idan tana kansu har ta shige ɗaki ta ɗauki jaka tare da hijabi, ta ce wa inna za ta je wani wuri ta dawo. Inna ta kalle ta, ba ni zaki tambaya ba, ai mijinki zaki tambaya, ba ni zan baki izinin fita ba. Hakan ne yasa Sabir ya fara murmushin tsokana yana kallon ta, ta kau da kai, amma dai ya yi nasarar haɗa ido da ita game da ɗaga mata gira ya ce, anything for my leader, na baki damar zuwa duk inda kike so, I trust you, na yadda da ke fiye da komai a duniyar nan. Murya ƙasa ƙasa ta ce, na gode. Ta fita. Ya ci gaba da hira da inna tana bashi labarin ƙauyensu da yanayin rayuwarsu, duk wani irin aiki da suke yi tare suke koya mata, hatta aikin fura da suke yi yana koyon komai, yana ɗaukowa, yana ɗauka a kyamarar shi. A cikin ƙauyen kuwa yana ɗaukar su hoto tare da zagaya abubuwan da suka burge shi. Bayan ya dawo ne ya samu inna ta dama kunu tare da abin da ta gama, ya zauna ya soma cin furan nan nata yana santi, inda ya sha kunu ya ƙoshi. Inna tana masa dariya yayin da take masa addu'an fatan alkhairi da zuri'ar shi da zuciyar tashi shi, wai zuciyar tashi shi da Dida. Ita dai ta san duk duniya ba za a samu mai son Didanta kamar Sabir ba. Haka zalika ta lura Sabir na da wasu ɓoyayyun halayyan kirki wadda sai ka zauna da shi zaka fahimta. Dida kuwa tafiya ta yi sosai da ƙafa ta je kasuwan da ke gaba da ƙauyen su kaɗan, wadda a nan ake samun abubuwa sosai fiye da kasuwar ƙauyen su. A nan ne ta ɗauko sauran 'yan kuɗaɗenta da ta zo da su, ta yi wa Sabir sayayyan abin da ta san zai buƙata, sannan ta koma. A hanyar ta da dawowa a gajiye likis ta dawo da kaya niki-niki, ta same su a filin gida. Sabir ya sa inna ta yi gaye yana ta ɗaukan ta hoto tare da yaran makwabta da sauransu. Hayaniya suke. Inna ta kalle ta, ina kika shiga ne dan Allah da kaya niki-niki haka? Ɗaki kawai ta ja inna ta nuna mata ta ce, kin ga na yi wa Sabir cefane ne tunda ya ƙi komawa, na san wahalar ceman abincin ƙauye zai masa da zai masa kafin ya tafi, sai a dinga masa amfani da su. Gidan sauro ne da dai sauransu da magidan na madaidaicin bargo, sai kayan ti da ruwan sha na roba wato sona wata, abincin kwali kamar irin su complex da makamantansu, da tare da su sauran flax da plate da abubuwa dai kala-kala, tare da cokula, sabulu da Dettol da duk wasu abubuwan tarkace dai. In na murmushi, kin kyauta Dida, kin yi tunani mai kyau. Sabir da ke tsaye daga nesa yana jin su duk abin da suke faɗa, kalli ne ya kalli Dida ya ce, inna bana buƙatar waɗannan abubuwa. Dida, ba sai kin min waɗannan abubuwa ba. Inna ta ce, na ji daɗin maganar ka Sabir, sai dai tunda an riga an siya ba yadda za a yi asarar su.
Ka gani dole sai ka yi amfani da su, sai dai kawai a kori gaba a kuma kiyaye. Ya ce haka ne inna, sai dai tare da ku za mu yi amfani da su, domin ba zan yi amfani da su ne kaɗai ba, sai dai mu yi dukanmu. Sannan da sharaɗi zan maida wa da kuɗinta da ta kashe, saboda haƙƙinta ne, kuma haƙƙin cinta da shanta duka nawa ne, yana kaina. Wannan nauyina ne, ba wai na Dida ba. Tunda ina da halin da zan yi, dole zan yi mata matsayinta na matata. Inna ta yi dariya ta ce, Allah ya maka albarka ɗana. Nan ta tattara kayan ta fita da su. Lokacin Sabi ya mai da kallon sa kan Dida. Ta yi saurin mai da kanta ƙasa, murmushi ya yi mata, ya matso dab da ita tare da dafa hannunsa kan nata ya ce, Dida, na gode da kulawar ki gare ni, na ji daɗi ƙwarai da gaske, kin faranta min. Saboda haka ya tabbatar min da cewa kin bani damar zama kusa da ke kenan, kin bani damar zama kusa da abin da nake so, zama kusa da abar ƙaunata, farin ciki na, nutsuwa ta, kwanciyar hankali na. Thanks, thanks, thanks Dida. Ina son ki, ki yarda da ni, zan iya managing, zan iya rayuwa a ƙauyen nan kamar yadda kuke. Na rantse da girman Allah zan iya cin duk abin da zaki ci, zan iya shan duk abin da zaki sha, komai daɗinsa komai rashin daɗinsa, in har kika ci kika sha, ni ma zan sha. Zan rayu a duk inda kika kasance kina rayuwa. A hankali ya jawo ta jikinsa ya rungume ta. In dai kina tare da ni kuma kina kusa da ni, ba ni da sauran matsala. Limshe ido ta tana shakar kamshin jikinsa, inda ta tsinci kanta da ƙara kwanciya kan faffaɗan ƙirjinsa tana ajiyar zuciya. Bata ankara ba sai kawai ta ji bakinsa cikin nata. Wani irin ras ras ƙirjinta ya buga, ta yi saurin buɗe ido tare da janye jikinta daga nasa. Ta fice daga ɗakin da sauri, ta bar gidan, ta nemi wani gindin bishiya ta zauna tana ajiyar zuciya da sauƙi numfashi. Rayuwar Sabir haka ta kasance ƙauyen su Dida, har ya saba da mutanen ƙauyen da rayuwar garin. Na kuwa tamkar ta koma ita komai nasa ne, duk hiransa da damuwarsa ita yake faɗa wa. Dida kuwa kwana take tana kula da Sabir duk tsawon dare, haka zalika za ta dinga kaiwa da komawa. Wani lokaci ma bacci yake sace ta a ɗakin, hakan ne ya ba shi damar kula da ita. A duk lokacin da Dida ta tuno da body contact ɗin da Sabir yake da ita, sai gabanta ya faɗi, haka kawai sai ta ji hankalinta ya tashi. Duk rintsi ba za ta bari su haɗa ido da shi ba, saboda a duk lokacin da suka haɗa ido rikicewa take. Wannan idanun nasa ba ta tsoro suke yi tare da wani shu'umin murmushinsa wadda yake dasa mata tunani a zuciyarta. Bayan wannan dare abubuwa da dama sun faru, abubuwa da dama sun canza a rayuwarta, zuciyarta da jikinta. Matsalan da yanzu take fama da shi, wato abin da ta lura da shi, shine abin da ya ɗaga mata hankali, yadda fatar jikinta ya soma canzawa. Abin da ta rabu da shi tun da jimawa, ciwon da ta manta da shi, yanzu fatanta ya fara dawowa kaɗan kaɗan, sai dai bai yi yawa ba, amma ga alamarsa. Wannan ba ƙaramin ɗaga mata hankali ya yi ba, sai dai kawai ta ɓoye bata faɗa wa ko da inna ba ne, saboda tana iya matsa mata su koma Kano asibiti, a ƙarshe kuma su koma birnin Gayo, domin ita a tunaninta Sabir zai koma ko don mahaifinsa da ƴan uwansa. Sabir yakan yi tafiya mai nisa daga ƙauyensu domin ya samu network ya yi wa mahaifinsa waya. A nan ne yake faɗa masa cewa suna Najeriya, ba su bar ƙasar ba, suna zagayawa, inda ya tabbatar masa da shi da Dida duk suna nan lafiya, sannan in lokaci ya yi za su dawo. Yakan yi dariya inda yake masa sa masa albarka. Haka zalika yana waya da Ibrahim da Farida. Ibrahim ɗin ne ya sha tambayarsa me ake ciki, yaushe za su dawo, yake yana fuskantar rayuwar ƙauye, ya ya fuskanta? Amsar dai guda ɗaya ce, shine baya fuskantar wata matsala, kuma insha Allahu zai dawo tare da Dida. Bayan shi babu wani abin da yake faɗa musu. Farida ne ta sa Ibrahim a gaba da cewa dole fa za su je su duba Sabir, sai dai yakan lallashe ta da cewa su ƙara lokaci. Ya tabbata in Sabir na buƙatar su zai neme su, amma lokaci zai yi wadda za su je ko bai neme su ba. Haka zalika tana buƙatar nutsuwa domin ci gaba da treatment ɗinta. Haka Ibrahim da Farida suka yi ta ƙoƙarin kula da birnin Gayo tare da asibiti da business na Daɗi, yayin da Sabir ya buɗe sabuwar rayuwa a ƙauyen su Dida. A ci gaba da labarin namu na littafin Birnin Gayu, littafi na 16, al'amarin Dida kuwa, ganin bata da abin da take yanzu sai zama ne yasa kawai take tara yaran ƙauyen su ƙarƙashin wata bishiya tana koya musu karatun boko da safe da yamma da Islamiyya, ilimi da kuma fasahar da Allah ya hore mata. To a cikin yan ajin kuwa Sabir har da shi ake zama ana karatu, musamman ma na Arabic da take koya musu addu'o'i na askar na safiya da yammaci Domin kuwa akwai addu'o'i da dama da ya koya waɗanda bai san da su ba, wadda suna da matuƙar muhimmanci ga rayuwar duk wani ɗan adam. Ya kamata a ce sun zamo daga cikin al'amuranmu na yau da kullum. Dida tana hana shi zuwa aji har ta gaji ta ƙyale shi. Wani lokaci ma shi yake taimaka mata wurin koya musu rubutu da sauransu. Haka zalika tana jin daɗin hakan. Wani lokaci takan zauna ta sa masa ido tana kallon sa cikin yaran ƙauye, ya mai da su tamkar abokanansa, ya ja su a jikinsa. Wani wai Sabir ɗin da take gani ba shi da tarbiyya shine yau yake koya wa yaran ɗabi'u masu kyau, yadda za su yi mu'amala da mutane cikin nutsuwa da tarbiyya. Wannan halayya nasa ne yasa ta fara girmama shi, take respecting ɗinsa sosai, har ta soma jin zuciyarta ta aminta da shi, ta yarda da shi. Ya taimaka mata ɓangarori da dama ta hanyar shawarwarin yadda za ta bunƙasa makarantarta da ta ƙirƙira a gindin bishiya ya koma aji. Ya ba ta shawarwari su je su roƙi dakacin ƙauyen ko wani wuri zai ba su a gina aji ko guda ɗaya ne, su tara yara su rinƙa karatu. In damina ne, in ruwa ya zo sai dai su watse, to madadin haka su yi aji. Da farko dakaci ya ƙi yarda, daga baya ya amince da sharaɗi idan ta samu yara masu yawa, iyayen yara sun yarda, zai ba su wani wuri, wadda wancan wuri dama asalin shi makaranta aka yi, amma yanzu da ke babu koyarwan ya mayar da wurin ajiyar buhunan abincinsa in ya noma, saboda makarantar ta jima da mutuwa ba aiki. Nan take Sabir ya tara ya taya ta yaƙar iyayen yara, inda ya fahimtar da su muhimmancin karatu da ilimi, musamman a zamanin da muke yanzu, da illar zama a cikin duhun kai, musamman ilimin addini da ake yin sa ko oho, inda ya tabbatar musu da idan har suka nuna musu suna son karatu, dole jama'ar garin nan su manta da su su waiwaye su. Idan har suka ja hankalin gwamnati da ta manta da su gefe guda, suka nuna musu ilimi, suka ja hankalin malaman addini, to duk za a waiwaye su, su taimaka musu da samun ingantaccen ilimi domin kyautata rayuwarsu na duniya da lahira. Amma idan suka zauna a haka, to a haka rayuwarsu za ta ƙare, an zo a haka an koma a haka. Da wannan shawarwari suka yi ta ba wa iyaye ƙarfin gwiwa, inda suka yi nasara har aka dakaci ya cika alkawarin shi, aka gyara wuri, aka fara karatu. Duk ita da Sabir ne kaɗai. Haka koyar da yara ba abu ne mai sauƙi ba, musamman ma yaran ƙauye, amma ba su gaza ba, saboda abu ne da suke yi cikin kishi har da zuciya da kuma son kyautata rayuwar yara. Nan dakacin ƙauye ya musu alkawarin shiga local government, wato ƙaramar hukuma da ƙauyen yake, domin a an karar da su buƙatar su, wadda sun tabbatar suna nan a cikin bajet na gwamnati. Sai dai fa sun ɓata a rububi ne da suka san ba haka yake ba, aka mance da su. Haka zalika Dida kan babu wadda ya kai ta murna da faruwar haka. Kullum tana ta fatan ci gaban ƙauyensu, tana kishin ilimi sosai. Wannan abu ne da Sabir ba ƙaramin daɗi ya mata ba, da ƙara ɗaukaka ya samu a wurinta, inda ta soma tunanin tafiyar da rayuwarsu a tare. Tabbas Sabir shine abokin rayuwa da ake nema, wadda zai mata jagora ya taimaka mata a tsawon rayuwarta. Haka zalika a zahiri wannan shine burinta, ɗaukakar ƙauyensu da ci gabansu, har ma ci gaban rayuwarsu, su bar duhun kai da suke ciki. Hakan kuwa ya kasance. Yau ma kamar kullum sun gama hira da Inna tare da duba takardun 'yan makaranta da toci da fitila, wani lokaci kuwa da hasken waya. Duk da garin babu sabis, akwai inda ake zuwa cajin waya na kuɗi da janareto. Wannan wurin wani lokaci akan samu sabis na MTN, a nan ne suke zuwa su yi cajin wayansu, batir ɗin kyamara, laptop ɗinsu da makarantansu. Har ma da ta shiga ta bar Sabir da Inna suna hira, tana jin su yana bata labarin yadda ƙauyen nan wataran zai yi suna, ya yi fice. Inna ta yi dariya ta ce, "To Allah dai ya sa, yaro na." Sabir ya ce, "Ƙwarai kuwa Inna, wata ran sai an samu manyan 'yan boko, manyan 'yan kasuwan da za su kawo ci gaba kafin a ankara ƙauyen na ya zama birni. Kin ga waɗannan 'yan yara, wata rana su ne manyan gobe. Abinda muke koya musu suna fahimta fiye da tunanina. Wannan ya nuna mana alamar yaran nan suna da ƙwazo. Idan gwamnati da iyaye suka ba da dama da haƙƙinsu, da irin su daɗi masu kuɗi za su taimaka, to za ki ga wata rana za su zo su riƙe mana yankinmu, su kare mana haƙƙinmu da addininmu." Inna ta ce, "Ga mai tsawon rai kenan, Allah ya tabbatar, Allah ya sa maganarka ta zamo gaskiya." "Amin innata. Wani lokaci mutum yana buƙatar shiga wurare irin wannan kafin ya fahimci haka. A da kafin na zo nan ban taɓa tunani akwai mutane masu rayuwa irin haka ba. Don haka ina godiya ga Dida da ta sa ni zuwa wannan wuri har na fahimci rayuwa. Na ga abin da ban sani ba. Hakika ƙarin ilimi da haske na samu a wannan tafiya. Tabbas na yadda tafiya mabuɗin ilimi.
Inna ta ce, "Haka ne, to Allah ya sa mu dace." Sabir ya amsa da amin. Da hiran nan nasu suka yi sallama. Dida na jin su tana hiran nan jin hiran nasu. Inna ta shiga ta kwanta ta yi bacci. Ta miƙe a hankali ta fita, hannunta riƙe da toci, ta nufi ɗakin Sabir, ta same shi kwance. Ya yi ɗaiɗaya alamar ya gaji. Bacci mai nauyi ne ya ɗauke shi. Yadda ta ga ya kwanta ne baki buɗe, bacci mai nauyi ya ɗauke shi ya bata dariya. Ta haska shi da tare da zira masa ido tana kallon sa. A hankali ta ji ƙaunar shi na shigar ta. Rufe ido ta yi tana tuno rayuwarsu a birnin Gayu lokacin da take masa aiki kullum suna faɗa. Ta yi murmushi tare da gyara masa kwanciya, ta lulluɓe shi, ta sa shi gaba tana kallo, domin kuwa da rana ba ta iya kallonsa, ko da wasa ba ta yadda ya ɗora idonsa cikin nata. Yanzu ne kawai za ta rikice ta ruɗe. Sai idan ya yi bacci take zama ta yi ta kallonsa kamar talabijin. Wani lokacin kuma yanayin da yake ciki ne ya fi kowane daɗi da nishaɗi da kwantar da kai tana kallonsa. A daidai wannan lokaci da yanayin da take ciki ya fi kowane lokaci daɗi da nishaɗi tare da ita da kwantar da kai tana kallonsa. Tana shafa kansa cikin murya ƙasa ƙasa ce, "Sabir, ban san cewa ɗaya ɓangaren zuciyarka ya fi wajen kyau ba. Yadda nake tunaninka ba haka kake ba. Hakika ka haɗu. Wannan side nakan ɗin ya fi burge ni. Wannan personality ɗinka yana dana wa zuciyata tarko. Ban san yaushe har nake girmama ka haka ba. Wadda girmama wanda nake baka ya koma so. Ban san yaushe burge ni da kake ya dawo so ba. Ban san yaushe kyawawan halayyanka suka wuce zuciyata daga fushin da nake ba suka huce ta. Ban san yaushe halayyarka ta sa na kamu da tsananin son ka ba, soyayyar da ya mantar da ni komai da duk wani abin da ya faru. Wannan halayyar naka ne ya bani damar komai da komai. Ka mai da burinka nawa, ka mai da rayuwa ta rayuwarka. Mutanen da suke ƙauye na ka mai da suna ka, ka rungume mu hannu bibbiyu. Sabir, ka tabbatar min da kana sona. Ba sona kaɗai kake ba, hatta tabbatar min da ni ɗin ma ina son ka sai da kai. Sabir, zan rungume ka hannu bibbiyu, zan so ka, in zauna tare da kai, na riƙe amanarka, zan zame maka uwar 'ya'yanka, zan kasance maka komai naka a kowane lokaci, zan kasance a duk halin da kake son in kasance. Ka yi haƙuri Sabir, bani da abin da zan yi maka. Kuma ka yi haƙuri da abin da na yi maka a baya." Yanzu babu komai a zuciyar Dida sai tsabar tsananin son Sabir. A hankali ta kwantar da kanta bisa ƙirjinsa. Rungumarsa ta yi tare da shafa kansa, ta limshe ido tana shaƙar ƙamshinsa tare da jin daɗi da ƙaunarsa da ke ratsa jikinta yana ratsa ta kowane gaɓa na jikinta. Kamar kullum yau ma ta riga shi tashi, sai dai kusan tare suka tashi suka shirya, suna shirin fita zuwa makaranta. Wata maƙociyarsu ta shigo a ruɗe tana ƙwala wa Inna kira tare da cewar ta taimaka musu, ta taimaka musu. Inna ta kalle ta a ruɗe ta ce, "Lafiya dai ko?" Inna ta ce, "Lafiya kuwa? Ina kuwa lafiya? Ta sallake ciwon ciki. Duk wani jike-jiken da muke yi na magunguna a ƙauyen nan mun bata, ba alamar sauƙi. Duk iya abin da za mu yi babu sauƙi. Tana jin haka lokacin haihuwa. Ba na jin ta kai lokacin haihuwa. Mun rasa me ya faru. Shin shi ne kawai na ce bara in zo in faɗa miki ki duba ta, tunda kin fi mu shekaru ko za ki gane matsalar. Tuni Inna ta zari gyale ta bi ta tana jimamin al'amarin, yayin da Sabir da Dida suka bi ta. Sun samu ta sallah tana ta juye-juye kamar za ta mutu. Inna ta kama ta tana latsa cikin tare da tambayar ta ina ke mata ciwo. Ko magana ba ta iya yi sai numfashi sama-sama da take. Dida ta tsuguna tana mata addu'a, dukansu sun rasa abin. Nan Sabir ya kalle ta, duk ta galabaita, ba ta da wani sauran ƙarfi, za a iya rasa abin da ke cikinta. Ya lura yarinya ce ƙarama. Nan ya duba ta ya kalle su ya ce, "Haihuwa za ta yi, amma tana buƙatar asibiti da gaggawa." Ta kalle ta ta ce, "Na yi zaton haihuwar da saura. To mu ina ma muka ga wani asibiti? Ai wannan sai birni." Inna ta ce, "Ba mu da ko ungozoma fa a nan, balle kuma likita. Haka dai muke haihuwar mu a ƙauye. Idan abin ya yi tsanani, in halin da muke ciki ne, a shiga gari. In babu hali sai dai a yi yadda Allah ya yi kawai, mu jira yadda Allah ya yi." Sabir ya buɗe baki da mamaki ya ce, "Ko asibiti kenan babu a wannan ƙauyen duka?" Ya kalli ta sallah da kyau, tana buƙatar asibiti da gaggawa, gashi babu lokaci, ƙarfinta ya gama ƙarewa, idan aka ci gaba za ta iya galabaitan da za a rasa abin da ke cikinta. Nan ya yi duk dabarun da ya san zai mata a matsayinsa na likita, ba abin da zai iya saboda babu kayan aiki kuma babu magani.
Take hankalinsa ya tashi, ya miƙe ya ce, Dida, ba ta da sauran ƙarfi, tana buƙatar drip ɗin da za a sa mata ruwan naƙuda da zai taimaka mata, idan ba haka ba za a rasa su dukansu. Ga yarinya, gashi yarinya ce ƙarama, ba za ta iya ci gaba da jurewa ba. Ina za mu samu kemis? Dida hankalinta a tashe ta ce, sai dai mu shiga gari, shi ma ba kowane irin magani za a samu ba. Sabir ya ce, babu lokaci, bari an jin nemo magunguna. Kafin nan in na ku kula da ita, ku ta bata ruwan zafi kafin na dawo, zai taimaka mata. Dida ta ce, Sabir, zan bi ka don baka san gari sosai ba. Bai mata musu ba suka wuce. Dida na lura da yadda hankalin shi ya tashi sosai. Abin yayi tsanani ne sosai, Sabir? Sosai ma kuwa Dida, ina tsoro kar wani abu ya same ta, tana matsayi na uku na lebo, ƙarfinta ya ƙare. Ina ga sai mun yi amfani da abubuwan da ya kamata wajen sauƙaƙa mata domin a taimaka mata, amma dai na san zai matuƙar wuya mu samu, dole ne. Dida ta kalle shi, me zai hana mu samu network kai wa Ibrahim waya a aiko mana da kayan aiki, kafin mu isa kayan ya iso sai mu taho da shi. Dariya kawai yayi gami da sauƙi ajiyar zuciya ce, kin kawo shawara mai kyau. To shi kenan, alhamdulillah. Duka duka ne ɗin ma a nan zan huta cikin littafi na 16. Mu haɗu a littafi na 17, wata shi ma tare suke, domin jin cikakken labarin littafin Birnin Gayu. Yanzu fa aka fara labari. To a huta lafiya.